إنما الأعمال بالنيات وإنما لكل امرئ ما نوى. Shagan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ina taya mu farin ciki na ganin wannan lokaci mai albarka, wannan rana mai albarka, wadda ta biyo bayan waɗannan ayyuka na alkhairi wanda muka gabatar da su a cikin wannan wata mai alfarma, watan da ya gabata, watan Ramadan. Alhamdulillahi, Allah ya taimake mu, mun fito daga wata mai albarka, mun fada cikin wata mai albarka. Wannan wata da ya gabata, wata ne wanda Allah subhanahu wata'ala ya girmama mu a ciki. Sauran al'ummatai waɗanda suka zo kafin mu sun haskaka da hasken wannan ibada ta azumi. Mu kuma da yake mu ne 'yan gata, albarkacin shugaban halitta sallallahu alaihi wasallam, aka ba mu abin da aka ba su kuma har da ƙari. Mu ne 'yan ya ayyuhal ladina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun. Ubangiji ya ba mu sanarwa da cewa ya wajabta mana azumi na Ramadanu irin yadda ya wajabta wa al'ummatan da suka zo kafin mu, irin yadda ya rubuta shi akan su haka ya rubuta mana. A ƙarshe yake gaya mana sirrin da azumi ya ƙunsa, wanda ba wannan ne kaɗai ba, akwai asararun da yawa, amma dai wanda ya zo a nassance shine la'allakum tattaquna. Ana fatan za ku samu tsoron Allah a cikin ibada ta azumi. Saboda haka ashe azumi yana gadar da tsoron Allah subhanahu wataala. Waɗancan al'ummatai da suka wuce, azumin Allah ya ba su. Mu kuma a cikin arzikin annabinmu sallallahu alaihi wasallam sai aka ba mu azumin. Da aka ba mu azumin kuma aka ƙara mana da abin da ba a ƙara musu ba, shine an ƙare mu da Lailatul Qadri, wadda wannan dare a cikin namu watan na Ramadanu ake samunsa. Abubuwa guda biyu kafin al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba a san su ba. Abu na farko, abin da ake ce masa alkautharu. Alkautharu ba wanda ya san shi, ba wata al'umma wadda Allah ya mata alƙawarin zai ba ta kausaru, ba ma san shi ba sai zamanin zuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yayin da Asim ibn Wa'ilin ya masa abin da ya masa na bakantawa da bakar magana da ya rufa masa, Allah subhanahu wataala sai ya wanke manzon Allah zuciya, ya masa bishara da cewa ya ba shi kausaru. A sannan aka san me ya kausaru din, kuma ya ce ya ba shi da shi da al'ummarsa. Duk wanda ya sha daga wannan alkausara babu shi ba ƙishirwa har abada. To kausaru mu Allah ya ba ita. Abu na biyu, lailatul qadri mu Allah ya ba ita. Ba wata al'umma tun daga al'umma Annabi Adamu alayhi salatu wasalam har zuwa ta Annabi Isa alayhi salatu wasalam, ba wata al'umma da ta sami abin da ake ce masa lailatul qadri sai al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya mana wannan domin jabrul khadiri, ya karya wato ya ɗora karyan mu ta kasancewar al'ummarsa ba a ba ta shekaru da yawa irin yadda aka ba al'ummar gabansa ba. Ya ce ma bai na sab'ina, ma bai na sittina ila sab'ina, qalla minkum man yujawizuhunna. To dan ai mana wannan jabri na wannan kasirin da muka samu, ba mu kai na gaban mu a yawan shekaru ba, Allah sai ya ba mu abin da ba za mu ba su ba, abin da bai ba su ba. In Allah ya taimake ka ka samu lailatul qadri a rayuwarka guda ɗaya ta ishe ka. Lailatul qadri khairun min alfi shahr, haka Allah ya gaya mana, khairun min alfi shahr. Wata wato fa'ida da Allah ya fahimtar da ni a cikin wannan aya, Wadda ko a wajen tafsirin ban faɗe ta ba, ko a banin wajen tafsirin ban faɗe ta ba, kuma daga baya Allah ya tufa mu ita. Lailatul Qadri khairun min alf shahr. Wannan dare in ka same shi ya fi wata 1000. Wata dubun nan malamai sun bi diddigin sa, sai aka samu shekara 83 ne da wata 3. Abin da ake faɗa kenan ko? Shekara 83 da wata 3. Ana fahimta? To abin ya faka, ya wuce haka. Mai aya ta gaya mana? Cewa ce da mu khairun, khairun min alfi shahr. Khairun min alfi shahrin, tafi wannan abin da aka faɗa. Eh, tafi. Saboda haka shekara 83 da wata 3 ko wata 4, in kana so za ka iya cewa wataƙila ta ma ninka haka. Allah cewa da mu khairun, tafi, khairun min alfi shahrin, tafi wata 1000. Abin da aka ce ya fi, to ba mamaki ya zama ya fi shi da rabinsa. Ta iya yiwuwa ya zama ya ninka shi. Saboda haka magana ta ma wuce yadda ake iya sawa. Abu ne mai daraja, abu ne mai albarka. Allah ya keɓance mu da shi albarkacin annabinmu sallallahu alaihi wasallam. Darajar wannan dare ta kai ga cewa in aka ce wannan dare na wato Lailatul Qadri ta yi, Allah subhanahu wataala ya ba mu labarin abin da yake faruwa a ciki ko? Lailatul Qadri. Me ma'anar wannan qadr din? Me ma'anar qadru? Da yawa muna cewa daren alƙadari. Haka ne, alƙadari ɗauka kenan. Amma kuma akwai wani ƙadurin da ba wannan ba ma'anar ɗaukan ce da shi ba. Akwai ƙadurin da ba wannan ma'ana yake kallo ba. Akwai ƙaduru da yake nuna wato alamar takura. An fahimta ko? Akwai ƙadur mai nuna ma'anar girma da ɗaukaka, akwai wanda yake nuna ma'anar takura da ƙunci. Kamar me? Man ƙudira alaihi rizquhu. Ni ma'anar man ƙudira alaihi rizquhu? Wanda aka takura arzikinsa. Eh, aka takura arzikinsa. To me ya kawo maganar takura a cikin daren alƙadari? Ma'anar takuran nan tana nuna wato idan aka ce wannan dare ya yi, tun daga faɗuwar rana har zuwa hudowar asuba, to ƙasa a takure take. Ƙasa, wannan ƙasar da muke raye a kanta, banƙare ta ake da mala'iku. Ƙadirin da Allah yake faɗa, ƙasa ce ake maƙure ta danƙam da mala'iku. Ya zama ba inda za ka sa ƙafarka a doron ƙasa face mala'ika ne a ciki. Yanzu da yankai idan ka ƙaddara cewa wa ma ya'lamu junuda rabbika illa huwa, ɗauki wannan ma'anar. Amma a ce za su dinga kwararowa suna saukowa daga faɗuwar rana, su dinga zubowa, su dinga zubowa, su dinga tatanazzalu. Allah ya ce fa tatanazzalu. Tanazzalu mala'ikatu. Tanazzulin nan wato saukowa ce gumi, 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 tukut, kwararowa kawai ake. Inda ka san ruwan sama yana zuba da bakin ƙwarya, haka wannan saukata su take. Wanda rundunar da Allah yake cewa ba wanda ya san adadinta sai shi kaɗai. A ce za ta dinga kwararowa tana zubowa duniya tun daga faɗuwar rana. Ƙarfe nawa muke buɗe baki da azumi? Mu ƙaddara, to mu ɗauka ma da rabi, 6:30 ko? Daga 6:30 misali, mu ɗauka 6:30, awa nawa za mu samu kafin alfijir ya hudo? Awa nawa za mu samu? A ba mu ƙiyasi. Eh. Awa 16? To mu ɗauka awa 11. A ce mala'iku suna zubowa kamar zubar ruwan sama. Kamar zubar ruwan sama daga sama suna saukowa cikin ƙasa. Zubowa suke su ɗuɗɗuɗɗuɗɗu, kawai kwararowa suke. Awa 11. Ƙasar ƙwaya nawa take?
Wacce rundunar da Allah ke cewa ba wanda ya san adadinta sai shi kaɗai. Kirari ke wa kansa cewa ba wanda ya san adadin rundunarsa ta mala'iku sai shi kaɗai. A ce sun awa 11 suna zubowa, ina doron ƙasar da za ta ɗauke su? Saboda haka wannan ƙadirin da Allah yake faɗa, Lailatul Qadr dare ne na wato wanda Allah yake makura ƙasa, ya bankare ta da mala'iku. Salamun hiya hatta matla'il fajr. Duk inda suka gamu da kai ta suke da ke assalamu alaikum, assalamu alaikum. Wanda yake da kunnensa ba tushiya zai ji abin da suke faɗa. Da yawa wanda suna jin abin da suke faɗa da sun sana saukowa. Haka za su ta karamce duniya, sai yawo a duniya, suna ta karauniya a duniya har sai alfijir ya fara sauka. Sannan haka za su dinga hawa, suna hawa, suna hawa, suna komawa, suna komawa, suna komawa, har sai awa 11 nan ta yi suna tafiya. Awa 11 suna saukowa, awa 11 suna komawa can gidansu. To dare ne wato mai daraja da Allah ya girmama mu da shi a cikin wannan wata mai albarka. Sannan wani takarimin da Allah yake yi, akwai tutoci wanda Allah yake sauko da su. Idan wannan daren ya yi, Allah subhanahu wa ta'ala, irin yadda aka san idan misali yanzu kamar nan idan an ce maukibi ya kusa, ko idan aka ce ga daren haihuwar shugaba alaihi salatu wasalam, ko watan ya tsaya, ba muna wani abu ne neman albarka mu kafa tutar cewa Rabiul Awwal ya tsaya ba? Ko a daren maukibi ana ce za a fita maukibi sai alƙadir a kawo tutoci a ta. To wannan wato wani gado ne na wani abin da Allah yake na takrimi yake yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Idan wannan daren yayi, Allah yana kafa tuta akan wato makwancin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yana kafa tuta akan Ka'aba. Yana kafa tuta a Baitul Maqdis. Yana kafa tuta akan dutsen Ɗoro. Tutoci ne guda huɗu. Ba a ganin su sai daren alƙadaru. A wannan daren Allah yake kafa su. Ana gamawa kuma safiya alfijir tana huɗu, yana hudowa, shikenan Allah ya ɗibi tutocinsa. Allah subhanahu wataala shi kansa yana musharaka a cikin darajar wannan dare da ƙara martaba shi da girmama ma'abota girma a cikinsa. To saboda haka ba abin da za mu yi wa Allah sai godiya. Mu Allah yake ɓanta da wannan albarka. Mun samu wannan dare, wannan wata baki ɗaya, Allah ya yi ruwan gafara a goman farko. Kai bawa na wane, kai bawa na wane, kai bawa na wane, duk abin da yake tsakaninka da ni, abin da duk kai mun na sabawa, na gafarta maka. Abin da yake kenan a goman farko. Goma ta biyu, wato rahama ce kawai da ke sauka. Rahamar Allah, rahama, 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 rahama da ta zuba. Idan ku aka ce ƙarshen nan ta yi, to ba magana gafara ake ba, ba magana rahama ake ba. Sai a ce, kai bawa na wane, ka sani yau na ‘yanta ka daga azabata. Ma'ana ba kai ba wani abu shi mai suna azaba. Duk abin da za ka yi, je ka, anta maghfurun laka. Na gafarta maka. Ba na neman komai tsakaninka da ni, sai rahama, sai gafara, sai karamci na. Sannan kuma a ciki a sake ƙara mana wannan dare mai albarka, khairun min alfi shahr. Me za mu yi wa Allah banda godiya? Karamci ne Allah yake bin mu da shi, yake neman mu da shi, wanda in dai ba wanda yake maharumi ba, zai wahala a ce duk waɗannan alkhairai na Ubangiji watan ne zo ya wuce kai baka samu komai ba. Sai dai wanda Allah ya masa, bai masa rabon alkhairi a duniya ba. Allah ya buɗe alkhairin, ya faɗaɗa shi, ya yalwata shi yadda komai lalacinka za ka samu. Yanzu dai a duba a ga shi Lailatul Qadr, ai magana ce daga faɗuwar rana ne zuwa kuma hudowa alfijir. To daga faɗuwar ranan nan daren ya fara, so ake ka tashi ka yi abin da za ka yi na neman yardar Ubangiji subhanahu wata'ala, neman gafara ne, neman rahama ne, duk abin da kake so tsakaninka da shi Ka nema ya maka. In ka samu daren ma, ba ma sai ka ce maka abin da duk kwararo na alkhairi sai maka zai ko baka roƙa ba. Amma a duba karamcin, a lokacin da ake tunanin sai an tashi an nema, saboda alkhairin nasa ya buɗa shi, ya buɗa shi, ya buɗa shi, sai aka ce ya fara tun daga faɗuwar rana. Faɗuwar ranar nan in ta faɗi, me ake fara yi? Asalin magariba ce. Akwai malaman da suke cewa in Allah ya taimake ka, ka samu sallar jami'i a jam'i, ka samu magariba a jami'i, to ka da wani ɓangaren Lailatul Qadr. Balle kuma a ce ka ƙara da ka kuma samun ka tashi ka yan nafilfili a dan wannan tsakanin magaribar da isha, ka sami nafilfili ko raka'a biyu ce. Sannan kuma a ce ka kuma sa'a ka sake samun sallar isha a jami'i, shikenan fa, kwanta ka je ka tabbacin ka ba. An ga rahama da karamci. An buɗa, an buɗa, an buɗa yadda komai lalacin ka so ake dai ka shigo ka samu. Me za mu yi Allah banda godiya? Allah mun gode maka. Allah mun gode maka. Allah ya ƙara mana albarkar shugaba sallallahu alaihi wasallam. Duk wannan mu same shi ba sai cikin arzikinsa. Sai cikin arzikinsa. Nasiha ta ta yau, ina so da jan hankalinmu kan wato mu jaddada kishi akan mashayanmu. Mu jaddada kishi kan mashayanmu. Masharabinmu na ɗariƙar Ƙadiriya da Allah ya ba mu, mu dinga kishi a kansa. Idan muna yi mu ƙara, in ba ma yi mu dinga yi. Mu saka ɗariƙar nan a gaba, mu sa kishinta a gaba. Dukkanin abin da wato zai ɗaukaka ta, zai martaba ta, zai kiyaye alfarmarta, zai kiyaye mutuncinta, mu dinga yi. Ko za mu samu abin duniya ko za mu samu ba. Ɗaukakarta ɗaukakar mu ce, martabarta martabar mu ce. La ƙadar lahu, wulakanto ta wulakanto mu ce. Saboda haka mu san darajar ɗariƙar mu, mu dinga kishin ɗariƙar mu. Shi kishi na abin da Allah ya girmama ka da shi, kamar wani tukunci ne na shi abin da za ka ba shi. Gwargwadon yadda ka ɗauki abin da martaba da daraja, ka kiyaye shi, ka martaba shi, ka ƙaddara shi yadda ya kamata, gwargwadon yadda kai ma za ka samu albarkacin abu. Shi kuma kishi na abu, duk yadda yake, Allah yana dubansa. Wata hikaya mai ban mamaki wadda take duba, take nuna irin yadda Allah subhanahu wataala yake kishin wanda yake kishinsa, kuma yake kishin abin da yake kishi. Kana kishin abin da Allah yake kishi, kai ma Allah zai kishin ka. Baka kishin abin da Allah ya kishi, kai ma Allah ba zai kishin ka ba. Saboda haka dukkaninmu na muna da buƙatar Allah ya kishin mu. In Allah ya kishin ka, to baka da damuwa a duniya ko a lahira. Wata rana wani yaro matashi da yarinya matashiya 'yan duniya suna tafe wato akan hanya, sun ci kwalliya, suna takama da ƙuruciya, suna takama da soyayya ta juna. Suna tafiya sai ga wani tsoho, shi kuma shekarunsa sun tura da gaske, yana tafiya yana makyarkyata da kyar da kyar da kyar. Garin yaya tsautsayi, sai dattijan nan, tsohon nan, sai ya fada cikin wani kwatami, sai ya fantsamawa ita wannan yarinya daudar kwata a cikin kayanta. Ta ci kwalliya, tana tare da masoyinta. Masoyin nan nata yana ganin abin da ya faru da sai kawai sai ya kan dattijo na sai zabga masa mari. Yana marinsa sai faɗa kwanci. Da ya faɗa kwancen nan, sai kawai sai aka ga bakinsa yana motsi, alamar Wani abu yake faɗa. Wannan motsi da bakinsa yake yana faɗar abin da yake faɗa, yana gama faɗa yana rufe bakinsa, shikenan sai wannan yaro ya faɗi sai ya mutu. Allah sai zara ransa. Yaron da ya mara, Allah sai zara ransa. Ke yarinya sai kike maza ce kai ƙara kotu. Alƙali, ga wani tsoho mun zo muna tafiya ya fantsama mun kwatami a kayana, wanda muke tare da shi sai ya ga bai kyauta ba, kawai sai ya mare shi. Ta faɗi yadda aka yi. Shikenan alƙali ce a kirawo wannan tsoho, aka zo da shi, ce sake mai da abin da ya faɗa. Ta yi bayanin ga abin da ya faru, ga abin da ya faru, ga abin da ya faru. Sai ce haka ne? Sai tsoho ce haka ne. Sai ce to ta yi da'awar cewa, sai ta ƙara faɗa ta ce ta ga kayi wasu kamun motsa baki, ta ce tana zargin ma kai matsafi ne. Kai wasu kalmomi na sihiri wanda su suka jawo mutuwar abokinta. Wannan dattijo sai ce, Allah ta muke alƙali, babu abin da na faɗa, abin da na ce munajati ne da mahalicci na. Da na yi mata wannan abu bisa kuskure, halin ba san na yi ba. Yi min wannan abu, abin da na san na faɗa, na gana da mahalicci na. Na ce da shi, ya rabbi, arani quwwatahu, arani quwwatahu li ajliha. Rabbi, arihi quwwatahu, arihi quwwataka li ajli. Wannan faɗa kenan. Na ce, Ubangiji, wannan yaro ya yi kishi, ya nuna min kishin yarinyar da yake so. Ni kuma Ubangiji ina so ka nuna masa kishin ka kaina.
La ilaha illallah.
Alƙali ce to magana ta ƙare. Yace saurayinki ya nuna kishinki, kishin da yake a kanki, shi kuma ubangijinsa ya nuna kishin da yake a kansa. Saboda haka ba abin da zan miki, ku tashi ku tafi.
Allah, tabarakallah.
To duk abin da kake kishinsa, in dai kishin nan da gaske kake yin sa, to wallahi Allah yana duban sa.
Allah.
Mun samu kanmu a lokaci mai rintsi.
Wallahi, wallahi. Subhanallah.
Da'awa ta addini ga ta nan ta fito.
Subhanallah.
Kuna ganin waɗanda akan aƙidarsu ta addini, wadda muna ganin abin da suke a kansa ma akwai gyara, amma zafin kishin aƙidarsu yana nan tare da su, suna kishinta, Suna kiyaye ta, suna tare ta, suna ba da kariya da mutuncinsu da ransu da dukiyarsu da komai nasu a kanta.
Gaskiya ne. Subhanallah.
Har suna yaba da rawukansu a kanta. Don wuya muka ɗauki tamu aƙidar.
Allah sarki. Allahu akbar.
Idan mun kwatanta da wanda za su iya ba da ransu akan kishin aƙidarsu da abin da suke yarda da shi, mu tsakani da Allah, yaya muka ɗauki aƙidanmu da itiƙadinmu da masharabinmu, wani irin kishin da muke mu kwatanta da wannan can da wannan, saboda Allah mun tar da su?
Akwai rauni, akwai rauni.
To wallahi yanda muke haka Allah zai zama tare da mu.
La ilaha illallah, la ilaha illallah.
Ɗariƙan nan amana ce.
Astaghfirullah.
Amana ce. Amana ce a wuyanmu.
Gaskiya ne.
Yanda muka ɗauke ta, muka gaskata a cikin riƙon amanarta da irin abin da take mana, take ba mu a cikin zukatanmu da rawukanmu na tsarkakewa da kulawa, yadda muke mata haka za ta yi mana.
Da gaske.
Yadda muka gaskata a cikin kishinta, haka Allah zai nuna mana fa'idar wannan kishin da muke a kanta.
Tabarakallah, tabarakallah.
Yadda duka ɗauke ta, haka Allah zai rama mata.
Ba shakka. Babu shakka, tabarakallah.
Ya kamata mu san abin da muke ciki.
Wallahi.
Mu jaddada ƙudurin aniya. Mu sake jaddada tuba tsakaninmu da Ubangiji.
Gaskiya ne, astaghfirullah.
Za ku ga waɗanda suke Masu matafiya irin tamu sun yarda su wulakanta akan ɗariƙarsu. Kowane irin wulakanci suna iya ɗauka, kuma kowane irin haɗari suna iya shiga. Amma kai akan saɓanin ko son girma ko ɗan wani abin da bai kai ya kawo ba, sai kai abin da ɗariƙar taka za ta rushe.
Ƙwarai da gaske.
Ai babba asara a cikinta.
Ba shakka, subhanallah.
Mu sake nazari tsakaninmu da Ubangiji.
In Allah da
Alƙawari ne wanda muka ɗauka tsakaninmu da mai ɗariƙar.
Haka ne.
Akwai randa za mu zauna ga mu ga shiga Ubangiji.
Ba shakka, tabarakallah.
Ga mu ga shiga Ubangiji.
Subhanallah, subhanallah.
Kamata dinu tudanu.
Gaskiya, subhanallah.
Allah Ubangiji kuma da luɗufi. Allah ka laddafa mana. Allah ka laddafa mana. Allah ka taimaka mana. Allah ka taimaka mana. Wannan shekara ta zo da abubuwa waɗanda suke na farin ciki, ta zo da kuma akasinsu na damuwa. Abin da yake faruwa a Sudan abu ne mai tashin hankali. Muna iya cewa ƙasar Sudan a duniyar yau, ni ina ganin ta ita ce kamar zuciyar sufanci. Ita ce zuciyar sufanci. Inda za ka je ka ga wato tarbiyya ta sufanci, al-akhlaqul muhammadiyya as-sufiyya, ka ganta tatacciya tangaran a duniya, da wahala inda za ka je ka samu abin da za ka samu kamar inda za ka gani a Sudan. Alhamdulillahi, na shiga ƙasashe iri-iri na sufancin, kusan da wahala inda ban taka ba.
Ƙwarai kuwa.
Tun muna zuwa tare da Maulana Aminu Jeshi, har zama ina shiga ni kaɗai. Ni dai ban ga wata ƙasar da za ka ga wato zuciyar jijiyar sufanci tana bugawa a cikin zuciyarta da ƙarfi irin ƙasar Sudan ba. Saboda haka wannan musiba da ta faɗa wa Sudan musiba ce a cikin zuciyar sufiya. Zuciyar sufanci ce baki ɗaya. Ƙasa ce wadda duk wanda ka taɓa a ƙasar, inda ake cewa a nan muke cewa ruwan Jakara, in ba a sha a birni ba an sha a dawa. To duk wanda ka rufe ido ka kama a Sudan, wato idan gidan wanda ya haife su ba gidan sufanci ba ne, gidan sufanci ba ne, to wanda ya haifi mahaifansa gidan sufanci ne gidansu.
Haka ne.
Duk wanda ka taɓa.
Na'am.
Kuma babu yanda Wahabiya ba ta yi ba akan ta shiga ƙasar, ta rugurguza ta, ba yadda ba ta yi ba, Allah ya ba su iko. Suna tsaye. To saboda haka Sudan, mu dinga jin cewa wani ɓangare na zuciyarmu ake taɓawa, abin da ke taɓa ta mu ke taɓawa. Kada mu manta da ita cikin addu'a. Yadda za mu dinga addu'a ga kawukanmu, ga 'yan uwanmu da iyalanmu, mu dinga sa Sudan cikin addu'a. Allah ya gaggauta yayewa wannan musiba, wannan mihina da Allah ya jarraba wannan ƙasa da ta, Allah ya gaggauta kawo yayewarta. Haka Falasɗin. Falasɗinu ƙasa ce, nan ne alƙiblar musulunci ta farko. Baitul Maqdis a nan yake. Nan aka fara wato dubawa ana sallah, sannan aka koma bayan shugaba ya tafi Madina, yana can aka ce da shi fa walli wajhaka shatrul Masjidil Harami, bata kuma ɗakin kakanka Annabi Ibrahim. Guri ne wanda yake ya tattarar da abubuwa masu nauyi, kusan kowane addini daga cikin addinan da suka fi kowane addini ƙarfi a duniya yana da hannu a gurin.
Haka ne.
Annabi Isa alaihi salatu wassalamu a nan aka haife shi. Cibiyarsa tana nan. Sayyidina Ibrahim alaihi salatu wassalam, wanda shine jigo, shine tushe wanda musulmi Sayyidina Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ya fita daga jikinsa. Annabi Yaqubu ya fita daga jikinsa. Banu Isra'ila suka fita daga Annabi Yaquba. Shi ma a nan tushensa yake, shi ma yana da hannu a gurin. Su Annabi Sulaimanu alaihi salatu wasalam duk suna da tushe, suna da hannu a nan gurin. Shi fara, mahaifinsa ne fara gina Baitul Maqdis, Annabi Dawudu. Ya fara ginin bai ƙarasa ba, Allah ya karɓe shi, Allah ya ka Annabi Sulaimanu shi kammala gininsa. Saboda haka da Yahudawa da Kiristoci da Musulmi, kowa yana da hannu a wannan gurin.
Idan Kiristoci suna da'awar cewa nan aka haifi Annabi Isa, Yahudawa suna tunanin nan ne matattarar Banu Isra'ila. Mu Musulmi muna tabbatar da cewa nan ne alƙiblar mu ta farko. Nan ne inda Allah ya Isra'i da Miraji da manzon Allah. Daga masallacin Makka mai alfarma aka ɗauko shi zuwa Baitul Maqdisi. Daga nan aka yi Isra'i da shi, aka yi Miraji da shi har zuwa ma fauka asaba asaba samawat. Saboda kowa na da irtibadi da wannan gurin. To don haka dole ne a samu wannan abin da ake samu a wannan guri. To amma zaluncin da yake faruwa a gurin, wanda wannan daula babba wadda ta fi kowace daula ƙarfin zahiri a yau, ta sa kamboranta ta biyo wayannan azzalumai kariya, ake ta zubar da jinin musulmi yau sama da shekara 60 a wannan guri. Abin tausayi ne, abin takeici ne. Allah ne kaɗai ya san babu ran da rana za ta wuto ta faɗi ba a kashe jinin musulmi a wannan gurin ba. Yanzu wata uku nan da ake faɗa, an murƙushe tsakanin wanda aka kashe da wanda aka jikkata sama da mutum 100,000. 100,000. Sama da 30,000 sun tafi lahira. Kullum sai an kashe mutum. Wa la ilaha illallah ne. Kun san garin Kadiriya ne ko? Palestine. A cikin wannan yaƙin suka kashe Shehun Kadiriya. Shehun Kadiriya na Palestine. A wannan abin da aka yi na watan 7 ga Oktoba ɗin nan, a wannan lokacin suka kashe shi. Abin takaici ne wannan. Shugaba ya gaya mana cewa al-muslimu lil muslimi kal bunyani yashuddu ba'dahu ba'dan. Idza ishtaka minhu udhun tada'a lahu sa'irul jasad bis sahari wal humma. Shi musulmi yadda ya kamata ya zama, kamar misalin gini ne wanda bulan wannan gini yana cikin wannan bulan wannan ginin. Musulmi inda duk aka ce wato yadda yake kamar jikin gangan jikin mutum ne, idan ƙaramin ɗan yatsa ya samu ciwo, to sauran gangan jiki sai ta ɗauka baki ɗaya. Haka ya wajen mu dinga ji. Mu dinga ji abin da yake faruwa a Falasɗin, ƴan uwanmu ake kashewa.
Haka ne.
Abin da yake faruwa a Sudan, ƴan uwanmu ne masu la ilaha illallah suke musayar wuta da junansu, yaƙin basasa ne ake.
Allahu
Banda Allah ba wanda zai wannan maganin. Miƙa wannan lamari ga Ubangiji. Allah ya gaggauta maganta mana. Allah ya gaggauta maganta mana.
Amin.
Irin yadda a kowace munasaba nakan bayar da na gulgula gwargwadon iko wanda za a dinga yi da wannan niyya, nakan bayar kuma nakan ba da dama kuma kowa abin da Allah ya hore masa shi ma ya yi a bisa wannan manufa. To mu ɗauki la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Mu dinga yi wa mutanen Sudan da Palestine da sauran musulman duniya inda ake kisan rawukan musulmi. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minaz zalimin. Mu dinga karanta ta kafa 40 da niyyar Ubangiji gaggauta kawo yayewa a Palestine da Sudan. Sannan mu ɗauki hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ita ma mu ɗauke ta kafa 100 daidai da wannan niyya. Mu dinga yi wato ƴan uwanmu musulmi a Sudan da Palestine da sauran ƙasashen duniya. Mu dinga yin wannan kafa 40, wannan kuma kafa 100. Sannan mu kawo wato baitin Shehu na Shehu Muhammadu Samman, waj'al lana min kulli dhiqin faraja wa kulli hammin wa bala'in makhraja, kafa 10. Mu ɗauki wannan a kowace rana bayan sallar asuba da bayan sallar isha. Allah ya gaggauta kawo yayewa ga wannan musiba ta Sudan da kuma ƙasar Palestine da sauran ƙasashen musulmin duniya.
Amin. Allah saka da alheri.
Fara daga yau. Idan na hatan wannan kafin mu sallah, za mu yi wannan adadin Allah yadda, kuma daga nan za mu yi sallah. Abu na ƙarshe shine wato bayan godiya ga Allah subhanahu wataala, mu yi godiya ga jami'an tsaro na jihar Kano, musamman kwamishinan 'yan sanda Muhammad Gumel, CP Muhammad Gumel. Wannan bawan Allah a wannan yanayi da muke ciki, cikin wannan wata da muka tsallako shi wata Ramadan, ya ba da gudunmawa ta ƙoƙarin kawo zaman lafiya a jihar Kano.
An san musibar da muke fama da ita ta harkar daba da ƙwacen waya da ƙwacen dukiya. Abu ne da yake faru, ake kira, ake ce masa fashi da makami.
Haka ne.
Abin da da sai a daji ake yi, amma an waye gari yanzu a ƙofar gidanka sai a maka fashi, fashi da makami kuma a ƙofar gidanka, a cikin unguwarku sai a maka fashi da makami. Mata a yi musu, a zara wuƙa, a ce su ba da jaka ko su ba da waya. In su bayar a soke su. Wasu ma suna ba da kayan, su ba da wayar, kuma a cake su, a yanke su.
Haka ne.
Bala'in da muke ciki kenan yanzu a Kano. To kuma a wannan hali Allah ya kawo Ramadanu, wata ne wanda mutane sun saba zuwa a je a saurari Alƙur'ani, a saurari hadisai na shugaba sallallahu alaihi wasallam a cikinsa. Yan daban nan suka tasamma hana musulmi irin wannan musiba. Takaicin ya kai ga cewa, kamar da na samu labari, har a masallacinmu na Tudun Nufawa, Tudun Nufawa, masallacin Ƙadiriya, 'yan daba sun shiga ana sallah.
Allah ya tuna.
Haka muka ji labari ko? Ana sallah suka je neman waya ko su yanka. Yanzu don Allah, wanda ya wannan zai amsa sunan musulmi? Sallah fa aka ci. Kana amsa sunan musulmi, ka ce ka zo gurin ɗan uwanka musulmi na Allahu akbar, ka ce ko ya baka waya ko ya baka kuɗi ko ka kashe shi. Wallahi idan wannan ya shekara yana cewa musulmi ne shi, a gurin Allah akwai tambaya a kansa. Wannan musiba mu santa ba, sai mun da sa ta cikin addu'a. Amma gwargwadon iko, CCP ya tsaya yana ƙoƙarin ɗaukan mataki kan kawo ƙarshen wannan bala'i. Duk inda gungu-gungu na wannan musiba yake, ina gwargwadon ikonsa da shi da mataimakansa.
Gaskiya ne.
Kun ga irin abin da suka da aka saukar tafsiri bare da muka zo nan, bayan an rako mun koma gida, 'yan daban ne suka fito suna ƙoƙarin suka kawo mutane hari nan ƙofar gidan Ƙadiriya a bara. Kuma na kowa lafiya, kowa aka yi taron mu lafiya, magama lafiya, kowa ya koma lafiya. To CP Muhammad, Allah ya saka maka da alkhairi. Dan uwansa shi ma AIG na Zone 1, Allah ya saka mu da alkhairi baki ɗaya. Inda duk jami'an tsaro suke wanda suka ba da gudunmawa akan kwanciyar hankalin al'ummar jama'ar Kano da zaman lafiyar jama'ar Kano, Allah ya saka mu da alkhairi. Allah ya ɗaukaka kujerunsu, Allah kuma ya sa su gama lafiya.
Amin.
Akwai 'yan bijilanti su ma, duk tare ake wannan gudunmawa da su, su ma duka Allah ya tara mu da mu da su a cikin wannan lada. Allah ya saka mu da alkhairi.
Amin.
Ina so na ƙara jinjina ga mai alfarma sarkin musulmi, Alhaji Sa'ad Abubakar. Allah ya taimake shi, Allah kuma ya ƙarfafe shi, Allah ya taimake shi, Allah ya ƙarfafe shi. Ya hau kan kujera mai tsini, ba dama kujera haka take. Eh, dama haka take. Mu duk mun san tsinin wannan kujerar, mun saba da shi. Eh, mun saba da shi. Amma wannan tsinin, ina tabbatar masa in Allah ya yarda, wato laushin auduga ne, ba abin da zai masa sai alkhairi. An keto tafiya doguwa, wanda wato wanda ya samu rayuwa shekara 30, shekara 40 kafin zuwansa, ya ga sanda aka yi azumi 30 a Najeriya.
Ƙwarai.
Kafin zuwansa ɗan shekara 30 ya ga azumi 30 a Najeriya? Ba gani ba. Shi kan maganar da ake yi, hadisin da ya zo da maganar ƙayyade adadin kwanakin Ramadan, ai ba kwana ɗaya nuna mana ba, ba 29 ya nuna mana kawai ba, ba 30 kawai ya nuna mana ba.
Tabarakallah.
Musamman hadisin da Imam Muslim fitar da shi, wani abu da ya faru zamanin da ya zama shugaba alaihi salatu wasalam, an ɗan samu ɗan rashin jin daɗi da iyayen namu ummatul mu'minina, ya musu yaji, ya bar gidan ya tafi, ya ce ba za ku sake gani na ba sai bayan kwana 30, ko ba za ku ƙara gani na ba sai bayan wata guda, cewa sai bayan wata guda, illa ba da shahari, ba za ku gani ba sai bayan wata guda.
Allah da gaske.
Ashe da ya faɗa suna ƙirga, nan da ya tafi nan sun sa ƙirga.
To suna ƙirga, suna ƙirga, ranar 29 sai shugaba ya dawo gida. Maimakon su tarare shi kuma a tuba, a ba da haƙuri kuma ya wuce shi, ai da ce aka yi ba za a dawo sai bayan wata guda, kuma ya kwana 29 sai mu ga an dawo. Sai da su, ai innama shaharu hakaza wa hakaza wa hakaza. Duk wace innama shaharu hakaza wa hakaza, sai haka wa hakaza. Haka ya gaya mana ko? Wata ɗan haka haka sau uku ne, 30. Kuma ɗan haka haka biyu da kuma haka ne sau ɗaya, 29. Ba mu taɓa jin da shugaba ya ce da mu lalle wata ɗan 30 ba ne. Babu inda ce lalle wata ɗan 29 ne. Wata ran ya 29, wata ran zai 30. Wata ran ya 29, wata ran zai 30. Haka manzo Allah ya gaya mana. Amma wannan cewa kuma a ta tafiya akan 29, 29, 29, wannan bai dace da yadda manzo Allah ya faɗa ba.
Gaskiya ne.
A yi tafiya kan 30, 30, 30, wannan bai dace da manzo Allah ya faɗa ba. Wannan abin da sarkin musulmi ya ɗauka na ƙoƙarin kwatanta a dawo da wannan hanya irin yadda yake a rubuce a cikin sunna ta manzon Allah sallama shine abin da ake so. Ɗabbaka wannan sunna ta shugaba alaihi salatu wasalam a cikin azumi, wannan matakin da ya ɗauko, da haka ne za a kai ga matakin da yake na daidai yadda ake buƙatan Allah ya yarda. Saboda haka muna jinjina mai alfarma sarkin musulmi, muna jinjina masa, muna tare da shi, muna tare da shi, muna tare da shi. Allah ya ƙarfafe shi, Allah ya ƙarfafe shi, Allah ya ƙarfafe shi. Idan Allah ya yi hukunci, karɓa ake. Wala yajrimannakum shan'anu qaumin ala alla ta'dilu, i'dilu huwa aqrabu littaqwa. Sarkin musulmi, haka Allah ya hukunta. Jikan Shehu Usmani ne, jinin Shehu Usmani ne, kuma kujerar da yake kai ta Shehu Usmani ce, kuma shi Allah ya sa shugaban musulman Najeriya. Saboda haka dan baka cikin tawagar Shehu Usmanu, bai kamata kai masa hasadar wannan abin da yake, ka ce ka harbe abin da yake akai na gaskiya, ka dinga ƙoƙarin cin mutuncinsa akan abin da yake a kansa ba.
Hasada ce, hasada ce.
To ba haka ya kamata. Wanda dai zo da gaskiya muna tare da shi, ko mun haɗa nasaba da shi, ko muna dangantaka da shi, ko muna dangantaka da duk wanda ya zo da abin da yake na daidai, muna tare da shi. Haka kuma duk mutumin da ya zo da abin da yake na ba daidai ba, ko mun haɗa nasaba da shi, ko mun haɗa dangantaka da shi, ko muna da alaƙa da shi, ko muna da alaƙa da shi, ko ba mu da ita, in ya zo da abin da yake na son zuciya, ba mu tare da shi. Yi da muke nan.
Saka ma da alheri.
ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا يا مولانا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم برحمتك أمنا واكفنا شر ما أهمنا، وعلى الإيمان الكامل والكتاب والسنة توفنا وأنت راض عنا. اغفر اللهم لنا ولوالدينا ولمشايخنا ولإخواننا في الله تعالى أحياء وأمواتا ولكافة المسلمين أجمعين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. ماهر.
الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات يهديهم ربهم بإيمانهم، تجري من تحتهم الأنهار في جنات النعيم، دعويهم فيها سبحانك اللهم وتحيتهم فيها سلام، وآخر دعويهم أن الحمد لله رب العالمين. صدق الله العظيم.
Zami abin da aka ba da wani a kasa zan fara yi. Bismillahir rahmanir rahim. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل،
حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل،
حسبنا الله ونعم الوكيل،
حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله
ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل،
حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل.
لا إله إلا أنت
سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين.
واجعل لنا من
كل ضيق فرجا وكل هم وبلاء مخرجا. واجعل لنا من كل ضيق فرجا وكل هم وبلاء مخرجا. واجعل لنا من كل ضيق فرجا وكل هم وبلاء مخرجا. واجعل لنا من كل ضيق فرجا وكل هم وبلاء مخرجا. واجعل لنا من كل ضيق فرجا وكل هم وبلاء مخرجا. واجعل لنا من كل ضيق فرجا وكل هم وبلاء مخرجا. واجعل لنا من كل ضيق فرجا وكل هم وبلاء مخرجا. واجعل لنا من كل ضيق فرجا وكل هم وبلاء مخرجا. واجعل لنا من كل ضيق فرجا وكل هم وبلاء مخرجا. واجعل لنا من كل ضيق فرجا وكل هم وبلاء مخرجا. واجعل لنا من كل ضيق فرجا وكل هم وبلاء مخرجا.
اللهم
على سيدنا محمد السابق للخلق نوره ورحمة للعالمين ظهوره، عدد من مضى من خلقك ومن بقي ومن.